Kadafi ya fahimci Nijar akwai petrol. To ya yi ta ababe da dama wanda da shi da Kunce sun yi ta samun takun saƙa, daga baya aka samu aka sasanta. Kuma Kadafi shi ya fara ya nemi ingiza, gashi da suna, ya fara sa rebellion a Nijar da sauransu. Daga baya dai ya yi sanyi, ya komo kuma hallo ya bi tafarki dai na 'yan Afirka, 'yan kishin Afirka. To wannan kan mu shiga wannan fagagin, mu huce wannan fagagin, saboda in na ce zan shiga fagagin wannan maganganun da za mu yau ina gani za su yi yawa. To zamanin Jori aka ma Jori kudeta da ya taɓo zancen uranium. Aka zo aka huce aka kawo na muku zancen Seyni Kountché. Seyni Kountché babu matsala, ba a taɓa ba wannan matsala ta uranium, don haka ba su damu ba. Yanzu aka zo zamanin Ali Shebu, ba a taɓa ba zancen wannan. Aka zo demokrasi, aka zo 'yan boran demokrasi suka zo, Ali Shebu ya haƙuri ya sabka. Na ce muku shugaba ne wanda a cikin tarihi na Nijar ina respecting kin shi, ina respecting kin Ali Shebu, saboda in ba dan shi ba, inda a ce Ali Shebu ya ce ba zai sabka ba, ba yanda za a yi da shi, soji ne. Kuma hali yanzu inda Allah ya bashi tsawon mulki, da a bisa kan mulkin zai mutu, ba yanda za a yi da shi, ya sabka. Babu irin abin da ba a mishi ba. Da wayanmu babu irin abin da ba a ma ba Ali Shebu. Rubuce-rubuce babu irin abin da ba a mishi ba. Yayi haƙuri ya sabka, ya ba su. Yan demokradiyya suka zo, al'amura suka lalace. Aka zo aka yi conférence nationale, bayan conférence nationale aka zo aka ka démocratie dan les années 90, 1990. A lokacin nan aka fara abin nan da conférence aka kare, aka zo aka yi election. Bayan an yi election na farko, Mamman Usman ya hau. Yan demokrasiya babu wanda ya taba dossier kin wannan, duka abin da ya shahi uranium ba wanda ya taba shi. Yanzu aka zo, sai da aka zo lokacin Tanja Mamadu, bayan an zo an kare wannan, an yi wannan Bare ya ma wannan Mamman Usman kudeta, saboda da demokrasin ma da aka ba su suka fara cin kansu yan boko. Yawanci daman duk wanda suka zo a lokacin nan yan sandika ne, tun jami'a yan sandika ne, su Mahamadou Issoufou da sauransu da su Foumakoye da wannan duka dai, wannan clique su guda tare suka tashi, makaranta guda suka yi, kuma yan sandika ne. To su ne da suka zo kuma daga baya suka yi ta cin junansu tsakaninsu, aka yi ta faɗace-faɗace tsakanin Mamman Usman da shi lokacin nan da Muhammadu su aka yi alliance ta AFC. Daga AFC aka tashi aka yi baram-baram, aka je Mamman Usman ya rushe assembly, aka zo aka sake waye, aka shiga cohabitation. Yanzu suka koma MNSD da su da PNDS. Sannu sannu dai hera suka tura dai kawai soja suka zo suka ɗauki mulki, suna cikin wannan rikicin kamar na yara. Tunda a lokacin da duka da suka ɗauki mulki, da Mamman Usman kin da sauransu duka sun Muhammadu Isufun, a lokacin nan dukansu 'yan shekara 42, 43 ne ina gani a lokacin da suka ɗauki mulki a Nijar. To ana nan ana cikin wannan, Bare daram ya musu kudeta. Da Bare musu kudeta, tunda a lokacin nan ya bi yan nan pass, kamar yara ne kawai suka yi ta abubuwa, aka sa ƙasa cikin wannan, babu karatun lakwal, babu komai, babu salaire, ba komai. Suka hana Mamman Usman ya yi aiki shakat, suka hana shi da Hama Amadou da Muhammadu Isu suka yi ta yi, suka su ne har yanzu to suke ta ba ƙasar wahala. To yanzu wannan ababe yan demokrasiya ne, duk su ne suka ba ƙasar wahala, duk su suka kai ƙasar haka. In kuka diba, soja su suka gyara Nijar. Ka hudda mana Jori, duk su suka gyara Nijar. A lokacin Jori duka wannan wa'ansu muna da kamfaninnika wanda namu ne, su wani Illeri, su wani Sonara, su wani Koporo Nijar, su wani wane ne, CNPC da wani, duk muna da. Daga baya duka gaba ɗaya da demokrasi ta zo, duka aka yi privatize kinsa, aka amshe ma Nijar. Yan demokradiyya aka amshe, aka zo aka kawo wani bon de trésor, aka kawo wani gashi da suna réforme iri-iri, aka shiga wani Banque mondiale, FMI, duk aka sace mu ƙasar ta gurhwana, ta ƙara gurhwana, ya kai wata takarda ce ake aiki da ita, bon de trésor. Aka zo aka yi devaluation na franc CFA. Kun gani, tun daga nan to ƙasar ta ƙara rushewa da 'yan demokrasi suka zo. To yanzu bayan haka, yanzu wannan demokradiyya ta shuɗa, yanzu aka zo da aka zo yanzu Tanja, bayan an wannan aka zo Bare, aka zo aka mishi kudeta, Bare aka kashe shi har lahira ba Allah. Shi ma Bare a lokacin nan ya yi yunkurin duka zai reform, yayi nema yana suna.